A cikin labaran za a ji cewa Gwamna Yusuf ya zaɓi ɗan Kwankwaso tare da wasu mutane uku a matsayin waɗanda za a baiwa mukamin kwamishina. Rundunar sojin ƙasa ta sanya ranar Laraba a matsayin ranar da za a binne gawarwakin sojoji 17 da aka kashe a jihar Delta. Babban bankin ƙasa ya yi ƙarin kuɗin ruwa da kaso 24.75. A ƙetare kuwa za ji cewa wata jiha a ƙasar Amurka ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekaru 14 buɗe shafukan sada zumunta. Masauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a labaran na ƙasa da na ƙetare. Yau muna Talata, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 26 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gabatar da sabbin jerin sunayen waɗanda zai naɗa a matsayin kwamishinoni ga Majalisar Dokokin Jihar Kano don amincewa. Mutanen dai sun haɗar da Mustapha Rabiu Kwankwaso, babban ɗaga ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sauran sun haɗar da Adamu Aliyu Kibiya da Usman Shehu Aliyu da kuma Abdul Jabbar Garko. Da yake magana a zaman majalisar a yau, kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano Honorable Jibril Falgore ya tabbatar da jerin sunayen, inda kuma ya ba da tabbacin cewa za a tantance sunan da mako mai zuwa. A nan kuma wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke wa ɗan ƙasar China Frank Geng Quarong hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda kashe budurwarsa Umma Kulsum Sani Buhari. Mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ne ya yi wannan hukunci da safiyar yau, inda ya ce an samu Frank da aikata laifin kisan budurwarsa. A cewar sa, laifin kisan kai, wato laifin kisan kai, hukuncin sa kisa ne ƙarƙashin sashi na 221 ba cikin baka na kundin Penal Code na jihar Kano. Wani ɗan jarida a jihar Kaduna, Tukur Mamu, ya aiki wa Antony Janar na ƙasa kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN sako, inda yake buƙatar a cire sunan shi daga jerin mutanen da aka bayyana a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar nan. Idan za a iya tunawa, sashen leƙen asiri na ƙasa ya sanya sunayen mutane tara da kuma 'yan canji shida, sai kuma wasu kamfanoni da ake zargi da hannu wajen ɗaukar nauyin ta'addanci. Ta cikin saƙon da ke ɗauke da kwanan wata 25 ga watan Maris ɗin shekarar 2024, wanda lauyan Sajeje Usman Sani ya tura, Mamu, wanda ke tsare tun shekarar 2022, ya jaddada cewa hukumar bata da ƙarfin ayyana shi a matsayin mai ɗaukar nauyin ta'addanci. Ya kuma bayar da wa'adin kwanaki 7 da a cire sunan shi don kaucewa shigar da wasu ƙararraki. Rundunar sojin Najeriya ta sanya ranar Laraba 27 ga watan Maris a matsayin ranar da za a gudanar da bikin binne gawarwakin sojojin da aka kashe a jihar Delta. Ta cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar ta bayyana cewa sojojin da aka kashe a al'ummar Okuama a jihar Delta za a binne su ne a babbar makabartar Abuja da ƙarfe 3 na yammacin ranar Laraba. Shugaban kasa Bola Tinubu zai kasance babban bakon da zai halarci bikin binne gawarwakin. Tsohon babban hafsan tsaron ƙasa General Leo Irabor ya buƙaci rundunar sojin ƙasa da ta takaita yin katsalandan al'amuran da suka shafi fararen hula don kiyaye hukuncin su da wato don kiyaye mutuncin su da kuma ƙwazon su. Da yake bayyana hakan a yayin taron hafsoshin tsaron ƙasa a yau a Abuja, Irabor ya bayyana damuwarsa kan ko rundunar ce ya kamata ta zama ta farko wajen mayar da martani akan al'amuran fararen hula wanda ya sanadiyar halaka jami'an rundunar. Irabor yana mai da martani ne ga kisan jami'an sojin a al'ummar Okuama a jihar Delta. Tsohon hafsan tsaron, wanda ya kuma yi Allah wadai da kisan sojojin, ya yi kira da hukunta waɗanda suka aikata laifin. Hukumar da ke yaƙi da safarar ɗan adam ta ƙasa NAPTIP ta bayyana damuwarta kan samun ƙarin safarar 'yan Najeriya zuwa ƙasar Vietnam. Babbar daraktar hukumar, Farfesa Fatima Waziri Asi, ta bayyana hakan ne a ranar Litinin a wani taron masu ruwa da tsaki kan safarar ɗan adam a Abuja. A cewar ta, NAPTIP tana ɗaukar matakan da suka dace don kawo ƙarshen wannan matsala, tare da tsare dukkanin mutanen da aka kama da aikata laifin a yayin gudanar da bincike. Ta ƙara da cewa hukumar ta hukunta mutane 14 a wannan shekarar, yayin da kuma akwai shari'o'i 243 a gaban kotuna da ke faɗin Najeriya. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM.
7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Hukumomi a Kenya sun fara sakin gawarwakin mutanen da suka mutu a al'amarin ƙungiyar asiri wanda ake zargin cewa an ƙarfafa musu gwiwar yin azumi ne har sai sun riga mu gidan gaskiya. An shaida gawa 34 a cikin 429 da aka haƙo a daji na Shakahola mai nisa da ke kusa da garin gaɓar ruwa na Malindi da taimakon samfuran DNA na danginsu. A ranar Talata ne aka miƙa gawa bakwai ga danginsu. Limamin Kiristan da ya naɗa kansa Paul Tenge McKenzie ya riƙa yin wa'azin cewa lokacin tashin alkiyama ya kusa. An zarge shi da ingiza ɗaruruwan mabiyansu yin azumi don su ga Yesu cikin sauƙi, amma dai ya musanta hakan. Malamin makaranta Francis Wanje ya karɓi gawa huɗu a ciki har da ta 'yarsa da sirikinsa da kuma jikansa. Ya rasa mutum takwas a cikin danginsa waɗanda batan su ne waɗanda suka ɓata, kuma ya taimaka wa masu wanda batan su ne ya taimaka wa masu bincike suka gano manyan kaburbura a makeken dajin Shakahola. A nan kuma gwamnan jihar Florida Ron DeSantis ya sanya hannu a dokar da za ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekaru 14 yin amfani da shafukan sada zumunta a jihar. A cewar dokar, yara waɗanda ke da shekaru 14 ko 15 za su buƙaci amincewar iyayensu kafin su samu shiga shafukan sada zumuntar. Dokar ta kuma umarci kamfanonin sada zumunta da su goge dukkanin shafukan yara 'yan ƙasa da shekaru 14. Kamfanin da ya gaza bin wannan umarni ka iya fuskantar shari'a. Biyu karo na biyu kenan cikin wata ɗaya, inda yanzu ya kai kashi 24.75 a cewar gwamnan bankin ƙasa Olayemi Cardoso. Shi ne karo na biyu da CBN ya yi ƙarin a cikin wata ɗaya bayan ƙara kashi 4 a watan Fabrairu. Shawarar babban bankin, wanda shi ne ƙari mafi yawa a cikin kusan shekara 2, na da nufin takaita samun kuɗaɗen jari da rage hauhawar farashi. Hauhawar farashi a Najeriya yanzu ta kai kashi 31.7 sanadin tsadar farashin abinci da na makamashi, tashin kuɗin sufuri da kuma taɓarɓarewar tsaro a yankunan da ake samar da abinci. Tunanin kuma maniyata a jihar Kano suna ta ziyartar ofishin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano don biyan raguwar kuɗaɗensu na yin aikin hajjin bana a shirye-shiryensu na yin umra a Saudiya. Idan za a iya tunawa dai, hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta sanar da ƙarin sama da naira miliyan 1.9 matsayin cikon kuɗin a daren ranar 28 ga watan Maris, inda ta ce a biya cikon kuɗin kafin ranar 28 ga watan Maris. Wakiliyarmu Joy Godson ta labarta mana cewa ta ga maniyyatan a ofishin suna biyan kuɗaɗen don kammala biyan kuɗaɗensu kamar yadda hukumar na ta yi umarni. Wasu daga cikin maniyyatan da ke ganawa da wakiliyar tamu sun bayyana cewa bayan da suka samu bayanin ƙarin kuɗin, sun rungumi kardana, wato sun rungumi kaddara don biyan cikon kuɗin a dan ɗimbin ladar da ke tattare da tafiyar in sun yi.
Don Allah ya kira za a ji insha Allah na biya.
Na zo cika kuɗin alhazai wanda zan tafi aikin hajji bana insha Allah. Ba da yake janyewa, in kin ga daman wanda ya janye Allah ne bai sa zai je ba. Amma a yanzu kowa ƙoƙarin yake zo ya biya. Kai masu sababbi ma yake biyan miliyan 8 da wani abu zuwa suke biya. Ai aikin Allah ne. Aikin Allah ai bai yawa. Na san Allah zai hore mun tafi. Abin da nake addu'a dai Allah ya kai mu lafiya ya da mu lafiya, kuma Allah ya ba mu ƙarfin yin aikin haji.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar Akwa United ta tabbatar da naɗa Muhammad Babaganaru a matsayin sabon mai horaswanta. Muhammad da ya kasance mai horar da ƙungiyar Gombe United a farkon kakar wasanni. An naɗa mai horaswan ne don kawo ƙungiyar ga mataki na gaba, don kai ƙungiyar ga mataki na gaba. Muhammad zai ja ragamar ƙungiyar a karin farko a wasan da za su fafata da ƙungiyar Doma United a ranar Lahadi. A nan kuma an yanke wa tsohon shugaban hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar China Zuyuan Chen hukuncin zama gidan gyaran hali na har abada sakamakon kama shi da laifin karɓar na goro da yawan su ya kai.